Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin bidiyo da kuma hoto a Instagram ba tare da kun sha wahala ba. Amma kafin nan, ina mai ba ku haƙuri a bisa rashin kawo muku bidiyoyi da na kwana 2. Hakan ya faru ne sakamakon ni mai gabatarwa ban da lafiya. To amma yanzu insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi akai-akai kamar yadda muka saba. To, da abin da na ce shine yadda za ka yi downloading ɗin bidiyo ko kuma hoto a Instagram. To misali, nan ne dai Instagram ɗina, a nan nake chatting, akwai hotuna, akwai bidiyoyi in mutane suke posting. Wannan kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo ne, wannan hoto ne, wannan bidiyo ne, wannan ga dai abubuwa, ga bidiyoyi da hotuna. To idan ina son in downloading ɗin misali wannan hoton da wannan bidiyon, yaya zan yi? To yanda zan yi shine zan shiga wani application ne mai suna PassSafe. Na ɗora muku link ɗinsa a description na wannan bidiyon. Sannan idan kana son ka ɗauko shi, kawai za ka shiga Play Store ɗinka ne ko kuma Google ko kuma App Store ɗinka na iPhone, kawai sai ka yi downloading ɗin shi. Gashi nan sunan shi PassSafe. Gashi nan na rubuta sunan shi, na yi searching ɗin shi, gashi ya fito, sunan shi PassSafe. To tunda sunan shi PassSafe, na riga na gaya muku, gashi nan a nan PassSafe. To za ka shiga cikin wannan application ɗin ne. Idan ka shiga cikin wannan application ɗin, kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga, wannan shine application ɗin. To tunda na riga na shiga, zai nuno min wa'annan abubuwa. Ni da na taɓa aiki da shi kenan, ga my downloads, na taɓa aiki da shi, shi yasa ya nuna my downloads ɗin nan. Mutumin da farkon fara aiki da shi ba zai nuna masa ba. To yanda za ka yi shine za ka taɓa open Instagram, abu na farko kenan, open Instagram. To idan ka taɓa open Instagram, zai kai ka pejin Instagram ɗinka ne kai tsaye ba tare da wani kwane-kwane ba. Gashi nan ya kawo ni pejin Instagram ɗina. Dama misali ina son ɗau wannan hoton. To yanda zan yi shine zan taɓa a saman hoton ɓangaren dama, sama ɓangaren dama, ga wasu dot dot guda uku. Za ka taɓa wannan dot dot guda uku ne. Idan ka taɓa, zai nuno maka report, turn on post notifications, copy link, share to unfollow mode. To za ka taɓa copy link ne. Idan ka taɓa copy link, za ka taɓa copy link, zai yi loading. Sannan link ɗin ya riga ya yi copy. Yanzu ka riga ka ɗauko hoton kenan. Sannan misali wannan bidiyo ne, wani Kwankwasiyar Reporters misali. To shi ma yanda za ka yi shine yanda kai na hoton, to haka za ka yi na bidiyon. To tunda shi ma yanda za ka yi shine za ka taɓa wannan dot dot ɗin na sama guda uku ɓangaren dama kenan. Idan ka taɓa, shi ma gashi zai nuno maka, sai kai copy link. Idan kai copy link, kamar yadda kuke gani, gashi na yi copy link hoton da bidiyon gaba ɗaya. To tunda na yi copy link, kawai fita zan yi. Misali shikenan, iyakacin abubuwan da nake so. To tunda iyakacin abubuwan da nake so, to na fita kenan. Misali na fita. To gashi nan sun ce video downloaded completed, download complete. Shi ma click to view photos, click to view videos kenan. Na riga na yi downloading ɗinsu. Idan na shiga manhajin bidiyoyi na, misali nan ne inda nake kallo. Misali na shiga, mu ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. Idan ya buɗe, za a ga ga ma sabuwar folder ta fito, sunan folder PassSafe. PassSafe, gashi nan bidiyo guda ɗaya. Wannan bidiyon wanda na yi downloading ɗinsa har ya riga ya zo, gashi nan, gashi nan Kwankwasiyar Reporters ne da me me da me da me da me. Gashi nan bidiyon ya riga ya zo. Wannan kun ga bidiyon ya riga ya zo, ya hau kan wayata, babu wani inda inda. Saura hoton. Hoton kuma idan na shiga gurin manhajin hotuna na, misali a nan hotuna na suke. Idan na shiga inda hotuna na suke, shi ma hoton zan gan shi. Yanzu kamar yadda zan nuna muku, ga hoton. Wannan shine hoton da na yi downloading ɗinsa yanzu a wato ainihin wannan application ɗin mai suna PassSafe. To wannan shine yadda za ka yi downloading ɗin bidiyoyinka, downloading ɗin bidiyo ko kuma wato hoto a Instagram ba tare da ka sha wahala ba. Na ce muku sunan application ɗin PassSafe. Kar ku manta ku yi subscribe ɗin channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa da makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Domin tambayoyi ko shawarwari, za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.